Duk ayyukan da shari'a ta hana, to ka guje shi. Kuma an kana da iko, ka yi ƙoƙari ka hana kuma aikata.
Huɗubar sallan Juma'a na wannan mako kenan daga masallacin Masjidin Sahaba a garin Mahuta, wanda babban limamin masallacin Imam Suleiman Munkaila ya jagoranta. Huɗubar ta wannan mako ta mai da hankali ne akan imani da Allah da kuma muhimmancin taimakawa 'yan uwa da ɗaukacin al'umma. Da yake gabatar da huɗubarsa, limamin masallacin Imam Suleiman Munkaila ya janyo hankalin al'ummar musulmai su kasance masu imani da Ubangiji tare da taimakawa al'umma, musamman mabukata a wannan hali da ake ciki.
Sannan kyautata ma maƙauta, maƙaucinka, ya Allah na gida ko haya, ga ɗaki ga ɗaki, ko gida ga gida ga gida, ko maƙaucinka na kasuwa ga rumbaka ga tasa, ko na ofis, kuna ma'aikata ɗaya, kuna ofis guda, ko 'yan kasuwa ne masu tafiya, duk maƙotan juna kuke. To kyautata ma maƙocinka. Kuma mu san wani abu, ko da ba musulmi ba ne, mun san wannan hadisin ma'ruf ne wannan. Kana da haƙƙi da za ka kyautata mishi. Wannan yakan sa imani mai imani ya ƙaru.
Imam Suleiman ya kuma yi kira ga gwamnatoci a dukkan matakai da sauran shugabannin al'umma su samar da hanyoyin sauƙaƙa al'umma daga halin da ake ciki.
Ka yi imani da waɗannan abu da aka ambata, amma kuma ba ka aiki na alkhairi, kana zaune, to ka fitar da kanka kenan daga cikin sauran 'yan uwa masu imani. Ko mu sani akwai ne ta fita a cikin garke, ko dabban da ta fita a cikin garke, ita ce kyalkeci ko zaki ke kamawa. Dukkan mun san wannan zaki shine shaidan mai bayyana ƙiyayya a gare mu. Saboda ka Allah ya mana muwafaka, Allah ya ba mu dacewa.
Da yake tsokaci akan muhimmancin huɗubar ta wannan Juma'a, mai girma sarkin yaƙin Mahuta Dr. Jafar Bello Dambazau ya ce huɗubar wannan mako tana kunshe da muhimman darussa da ya kamata al'umma musulmai su yi aiki da ita.
Ta'ala. Duk kuma abin da mutum yake nema, ya nema wajen Allah Subhanahu wa ta'ala. Kuma idan Allah ya baka, sai ka ƙoƙarta kai ma ka taimaka ma na kusa da kai, ma'ana 'yan
Dr. Jafar Bello Dambazau ya kuma yi kira ga ɗaukacin al'umma da su rungumi addu'o'i a matsayin hanya mafita na shawo kan dukkan ƙalubale da ake fuskanta a ƙasar nan. Ɗaruruwan al'umma musulmai ne suka samu halartar sallar Juma'a na wannan mako masallacin Masjidu Sahaba a garin Mahuta, inda aka janyo hankalin musulmai da su riƙa zuwa masallaci akan lokaci.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Ƙarshen rahoton kenan.